الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu mu da masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa wannan addinin ya dace da kowanne zamani kamar yadda ya dace da kowanne lokaci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya samu natsuwa duk lokacin da zai aikata wani abu wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya umarni da shi, ko kuma ya hannu daga abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hana. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gano hukunce-hukunce waɗanda babu su a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ba a manta ba, muna nan muna yin bayani game da manhaja ko kuma hanyoyin da wasu daga cikin malamai suka bi wajen tabbatar da wannan ilimi na manufofin shari'ar addinin Musulunci a cikin littattafansu, inda muka yi bayani cewa Imamu Sa'adi, wato Abdurrahman bin Nasir Sa'adi, wanda aka haifa a shekara ta 1307, ya rasu a shekara ta 1376, za mu fara da shi a matsayin na farko a wannan tsarin. Daga baya kuma insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da wasu daga cikin malaman. A darasin da ya gabata mun yi bayanin irin yadda Sheikh Abdurrahman Sa'adi idan ya zo kan ƙawa'id na maƙasid, galiban sai dai ya ɗan yi bayani a taƙaice, amma baya yin bayani filla-filla. Mana yakan ɗauki ƙa'idar ya dunƙule bayanin gaba ɗaya sai ya zubo su, amma baya yin bayani na filla-filla akan kowace ƙa'ida. Inda muna cikin wannan bayanin ne sai lokaci ya halinsa. A yau za mu tashi daga nukuɗa ta 10 game da manhajin Abdurrahman bin Nasir Sa'adi a babun maqasid. Adamu tafriqi bainal illati wal hikma allati hiya al maqsad. Yana daga cikin manhaji ko kuma hanyar al'allama Abdurrahman bin Nasir As-Sa'adi a maqasid shari'a shine baya bambancewa tsakanin al'illa da kuma alhikima. Wasu daga cikin malaman suna bambancewa tsakanin illa da kuma hikima. Idan aka ce illa, ana nufin ma yujibul hukumu la mahala, ma yujibul hukma la mahala. Shi kuma alhikma shine alma'ana allazi min ajlihi sara alwasfu illa. Ma'ana ita illa kamar wasila ce zuwa hikima. Yanzu misali, illa wacce ta sa ake yin ƙasaru shine as-safar. Hikima wacce ta sa ake yin ƙasaru shine raf'ul mashaqqa. Saboda haka kaga da illa da kuma hikima kamar ɗaya yana haɗe da ɗaya ne, ma'ana sai ka wuce illa sannan za ka tafi zuwa ga hikima. Amma a wajen Imamu As-Sa'adi babu bambanci tsakanin illa da kuma hikima, kamar yadda aka rawaito daga wajen shi yana cewa wa illatul hukum hiya al-hikmatu fil amri bihi aw an-nahyi bihi aw an-nahyi anhu aw ibahatihi, fa hiya allati shuri'a al-hukmu li ajliha. Wallahu ta'ala hakimun lahu al-hikmatu al-baligha fi kulli ma shara'ahu li'ibadihi min al-ahkam. وقد ينص الشارع على الحكمة، وقد يفهم العلماء الحكمة من معرفتهم بمقاصد الشريعة العامة. Mahallu shahid a cikin wannan karatun namu shine Malam Sa'adi da yake cewa wa illatu alhukum hiya alhikmatu fil amri wan nahyi. Saboda haka a wajensa babu bambanci tsakanin al'illa da kuma alhikima. Zan iya cewa illar da ta sa aka shar'anta Ƙasaru shine raf'ul mashaqqa. Zan iya cewa hikimar da ta sa aka shar'anta ƙasaru shine raf'ul mashaqqa. Amma a wajen malamai da yawa irin su Imam Shanqiti da su Nuruddin al-Khadimi da wasu da yawa daga cikin manya-manyan malaman maqasid, to in na faɗi illa to ba ina nufin hikima ba. Don haka illa daban kuma hikima daban. A wani gurin kuma yana cewa wal hikmatu shar'iyya wa yuqalu laha al illa hiya al ma'ana al munasib alladhi shuri'a al hukm li ajlihi. Yake cewa hikima ta shari'a, wasu kuma suna cewa al illa ita ce ma'ana wacce aka shar'anta hukunci saboda ita. Don haka babu bambanci tsakanin alhikima da kuma al'illa a wajen Imam Abdurrahman bin Nasir As-Sa'adi. Yana daga cikin hanyoyi da kuma manhaja wacce Imam An-Nasir Abdurrahman bin Nasir As-Sa'adi ya bi wajen tabbatar da ilimin maƙasidin shari'a a cikin littafinsa shine tabbatarwa da cewa ilimin maƙasidin shari'a ita ce babbar hanya wacce za ta taimaka wajen kiran mutane zuwa addinin Allah. Ma'ana, Sheikh Abdurrahman bin Nasir Sa'adi yana ganin inda za a yi wa mutane sharhin maƙasidin shari'a yadda ya kamata, to wannan zai sa su shiga musulunci. Kamar yadda yake cewa inna min akbari da'awa ila dinil islam sharhu mahtawa alaihi min al-mahasin allati yaqbaluha wa yataqabbaluha kullu sahibi aqlin wa fitratin salima, falau tasadda lid-da'wati ila hadha ad-din rijalun yashrahuna haqa'iqahu wa yubayyinuna lil khalqi masalihahu lakana dhalika kafiyan kifayatan tamma fi jazbi al-khalqi ilayhi lima yarawnahu min muwafaqatihi lil masalih ad-diniyya wad-dunyawiyya. Imam Abdurrahman bin Nasir Sa'adi yake cewa yana daga cikin manya-manyan hanyoyin da'awa zuwa addinin musulunci shine a yi wa mutane bayanin abubuwa masu kyau, abubuwa masu tsarki waɗanda wannan addinin ya ƙunsa, wanda duk mai hankali da kuma wanda yake da fitra kubutacciya zai ansa. Yake cewa inda a ce za a yi wa mutane bayanin wannan yadda ya kamata, to tabbas da sun fahimci wannan addinin kamar yadda ya kamata, kuma da sun gane shi ba tare da wata shubuha ko kuma wata mushkila ba. Don haka Sheikh Abdurrahman bin Nasir As-Sa'adi ya kasance daga cikin waɗanda suke ganin lallai ya kamata a bawa ilimin maƙasidin shari'a mahimmanci na musamman. Yana daga cikin hanyoyin da Sheikh Abdurrahman Sa'adi ya bi wajen bayyana maƙasidin shari'a a cikin littafinsa shine ta'alilul ahkamil khassa wal juz'iyya. Ya kasance yana yin bayanin hukunce-hukunce da illolinsu da kuma hikimomin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta su. Wannan hukuncin ya kasance yana daga cikin ahkam ne juz'iyya wanda yake da alaƙa da wata mas'ala ta musamman, ko kuma ahkamul khassa ne, ma'ana wanda yake da alaƙa da wani babi na musamman. Lokacin da nake karanta littattafan Abdurrahman bin Nasir Sa'adi, na wuce sama da mas'aloli 60 waɗanda kowace daga ciki sai da ya yi bayanin hikima ko kuma dalili wanda ya sa Allah Subhanahu wa ta'ala ya shar'anta wannan aikin. Wani lokacin a wajen tafsirin aya, wani lokacin wajen bayanin hadisi, wani lokacin idan zai yi tarjihi tsakanin al'aqwal al-muta'arida. Misali, idan muka ɗauki ibadoji, menene dalilin da ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta ibadoji? Sheikh Abdurrahman bin Nasir Sa'adi ya faɗi dalili akan haka inda yake cewa wa min kibriyaihi annal ibadati kullaha as-sadira min ahli samawati wal ard kulluha al-maqsud minha takbiruhu wa ijlaluhu wa ikramuhu, ولهذا كان التكبير شعارا للعبادات الكبار كالصلاة وغيرها.
Sheikh Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di yake cewa yana daga cikin girman Allah Subhanahu wa Ta'ala cewa duk wasu ibadoji waɗanda suke zuwa daga waɗanda suke sammai da waɗanda suke ƙasai gaba ɗaya, dalilin da yasa ake yin su shine girmama Allah da kuma ɗaukaka shi. Wannan shine dalilin da yasa ya zama manya-manyan ibadoji za ka ga akwai kabbara a ciki, musamman irin su sallah da kuma makamantansu. Idan muka ɗauki alhudud, wato haddoji na shari'a irin su haddin zina da kuma haddin sata, Sheikh Abdurrahman Sa'adi ya faɗi dalilin da yasa ake yin su, inda yake cewa amma shar'u uqubatil asin wa qam'il mujrimin al mufsidin bil uqubatil munasiba li jara'imihim rahmatan bihim wa bi ghairihim li yutahhirahum. A cikin nan gurin Imamu Sa'adi yana yin bayani cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta uƙubobi waɗanda yake yi wa masu saɓo da kuma mujirmai ba don wani abu ba illa saboda kawai ya tsarkake su, saboda kada su koma zuwa ga abin da zai cutar da su, don kuma hakan ya zama razani ga waninsu. Da ya zo yana magana akan kiran sallah, ita ma ya faɗi illa da kuma dalili da kuma sababin da ya sa aka shar'anta ta, inda yake cewa fa innal adhana shuri'a lil i'lami bi dukhulil waqt. An shar'anta kiran sallah ne ba don wani abu ba illa saboda a sanar da mutane shigar lokaci. Lokacin da Sayyidina Abdurrahman bin Nasir As-Sa'adi ya zo yana yin magana akan sallah, yana cewa al-aslu fi hadha an ta'lama anna as-salata al-maqsud al-a'zam biha iqamatu dhikrillah wal khushu'u lahu. Abu na farko wanda yake da mahimmanci shine kasancewa babban dalilin da yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta sallah shine tsayar da ambatan Allah da kuma nuna tsoronsa, saboda Allah yana cewa wa aqimis salata li dhikri, kuma ka tsayar da sallah saboda ambatona. Lokacin da ya zo yana yin magana akan zakka, ita ma ya yi mata ta'alili inda ya faɗi dalilin da ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta ta, kamar yadda yake cewa faqad farada Allahu li ajli muwasatil fuqara'i wa naf'ihim bidhalikal mal. Tabbas Allah ya farlanta zakka ne ba don wani abu ba illa saboda a taimakawa fakirai a kuma amfanar da su da wannan dukiyar. Wal qiyami bi masalihimul kulliyya, dan kuma a tsaya da maslahohinsu na gaba ɗaya. Fazzakatu aslul ihsani ila al khalq, dan haka zakka ita ce asali wajen kyautatawa halittu. Game da hajji kuma, Sheikh Abdurrahman bin Nasir As-Sa'adi yana cewa akan hajji, fa kathirun min af'alil hajji shuri'a litadhakkur. Yawancin hukunce-hukuncen aikin hajji an shar'anta su ne ba don wani abu ba illa saboda a tuna wa mutane. Kama zakaran nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi sa'i baina Safa wal Marwa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a lokacin da yake bayanin akan sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Haithu zakara qissata Hajar umma Ismail, lokacin da yake bayani game da kissar Annaba Hajar, lokacin da yake bayani game da kissar Hajara baba Ismail, inda yake cewa falidhalika yas'an nasu yawm. Tafiyar da Nana Hajara ta dinga yi tsakanin Safa da Marwa shine dalilin da ya sa mutane suke yin sa'ayi a yau. Annika, lokacin da ya zo yana magana akan aure, nan kuma yana cewa wa yuqsadu bihi ihsanul farj wasururu fil hayat. Yake cewa ana nufin auratayya ne saboda a samu katanguwa daga zina da kuma samun farin ciki a rayuwa. Kaga anan gurin kuma ya faɗi dalilin da yasa ake yin aure, inda kuma ya ƙara da cewa wana jabatul auladi wa sharafuhum, sannan kuma ana nufin samun ‘'ya'yaye waɗanda za su zama sun san abin da suke yi kuma maɗaukaka. Lokacin da Sayyidina Al'allama Abdurrahman bin Nasir As-Sa'adi Ya zo yana yin magana akan saki, ya faɗi hikimar da ta sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta saki, inda yake cewa: wa kama anna ziwaja min akbarin ni'am wa min ad-daruriyat, fa ibahatu at-talaqi kadhalik khashyata 'ishatul insani ma'a man la tula'imuhu. Yake cewa kamar yadda aure ya zama daga cikin manya-manyan ni'imomi kuma ya kasance daga cikin abubuwa muhimmai a rayuwa, to halatta saki shi ma Allah ya zo da shi ne saboda kada mutum ya rayu da matar da bata dace da shi ba ko kuma bata yi daidai da shi ba a wajen fitra, ta yadda zai zama yana cikin wani hali na ƙaƙanikayi. Alhajiru alal muflis wa man laysa bi mukallaf. Sheikh Abdurrahman bin Nasir Sa'adi ya faɗi hikimar da ta sa Allah Maɗaukakin Sarki yake ba da umarni akan harshen annabinsa sallallahu alaihi wasallam cewa mutumin da bai da cikakken hankali ko kuma wanda ya tsiyace za a iya hana shi tasarrufi a cikin dukiyarsa, inda yake cewa: wal maqsudu bil hajri huwa hifdhul amwali wa siyanatiha wa isalul huquqi ila ahliha. Babban dalilin da yasa ake yin hajir shine kiyaye dukiyoyi da kuma sadar da haƙoƙi zuwa ga ma'abotanta. Arrahan, lokacin da ya zo yana yin magana akan menene manufar shari'a game da ba da jingina, yana cewa: wal maqsudu min arrahan an yakuna wathiqatan biddain idza ta'azzara alwafa'u bi'a biddain. Yake cewa babban manufa wacce ta sa ake yin jingina shine saboda ya kasance an tsare wannan bashin da aka karɓa, ta yadda in mutum bai biya ba sai a ɗauki wannan kuɗin nasa sai a biya da su. Masu mu da masu kallon mu, kada a manta har yanzu muna nan muna yin bayani game da yadda Sheikh Abdulrahman As-Sa'adi rahimahullahu ya yi bayanin manufofin shari'ar addinin Musulunci a cikin littafinsa na Taisiru Karimin Rahman da kuma ragowar littattafansa guda 78 waɗanda ya rubuta, waɗanda kuma da wuya ka samu wani littafi daga cikin waɗannan littattafan wanda ba za ka samu bayani a kan ilimin maƙasidu shari'a ba a ciki. Kusan wannan shine abin da ya sawwaƙa game da manhajin Sheikh Abdulrahman bin Nasir As-Sa'adi, sai dai tunda muna da ragowar lokaci a cikin wannan halkar za mu ɗan ƙara yin muraji'ar abin da ya gabata. Idan ba a manta ba, mun yi muku bayani cewa Sheikh Abdulrahman bin Nasir bin Abdullah As-Sa'adi yana ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Qasim, wanda an haife shi ne a shekara ta 1307, ya rasu a shekara ta 1376 bayan ya yi fama da cutar hawan jini. Sheikh Abdulrahman bin Nasir Sa'adi yana daga cikin manya-manyan malamai waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta su da kyawawan ɗabi'u. Ya kasance duk wanda ya haɗu da shi yana yi masa magana gwargwadon irin yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ajiye shi. Idan ya haɗu da malamai za a zauna a yi muzakarar ilimi, idan kuma ya haɗu da 'yan kasuwa to za a zauna a yi musu wa'azi, a yi musu tambihi game da masifar da take cikin algus da kuma ƙarya da kuma yawan yin rantsuwa a lokacin da za a siyar da sila. Sheikh Abdulrahman bin Nasir Sa'adi ya kasance yana bin manhajin magabata wajen tabbatar da aƙida, saboda haka aƙidarsa ingantacciya ce irin aƙidar magabata na ƙwarai. Daga ciki yana cewa a cikin Alƙawa'idul Hisan: wa annahu al-hakim alladhi lahu al-hikmatu tamma ash-shamila li jami'i ma qadahu wa qaddarahu wa khalaqahu wa jami'a ma shara'ahu, la yakhruju an hikmatihi la makhluqa wala mashru'. Yake cewa yana daga cikin siffofin Allah subhanahu wa ta'ala shine kasancewar Allah mai hikima Kuma hikimarsa ta haɗa al'amuran duniya da kuma al'amura na lahira waɗanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shar'anta. Saboda haka babu wani abin halitta ko kuma wani abu da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shar'anta wanda zai fita daga wannan. Don haka Sheikh Abdulrahman bin Nasir As-Sa'adi yana daga cikin waɗanda suke kan aƙidar salaf. Ta ɓangaren fiƙihu kuma, Sheikh Abdulrahman bin Nasir As-Sa'adi ya kasance a farkon lamarinsa yana kan fiƙihun Hanabila, amma daga baya yakan saba musu a wasu matsalolin waɗanda ya ga dalili ya saɓawa abin da suka faɗa. Sheikh Abdulrahman bin Nasir Sa'adi yana daga cikin wanda malamai suka yi masa yabo na musamman. Daga ciki akwai abin da Sheikh Muhammad bin Uthman yake cewa malaminmu Sheikh Abdulrahman bin Nasir Sa'adi tun da ya taso ya kasance mutumin kirki ne, kuma yana ba wa mutane mamaki, sannan kuma ya kasance mai kiyaye salloli guda biyar a cikin jama'a. Sheikh Abdulrahman bin Nasir Sa'adi ya kasance yana da wallafe-wallafe waɗanda har sun kai guda 79 ko kuma guda 80 a fannoni da dama. A fannonin aƙida akwai irin su Alkafiya, Ashafiya. A ɓangaren fiƙihu akwai irin su Manhajus Salikin. A ɓangaren tafsiri akwai irin su Taisiru Latiful Mannan. A ɓangaren da yake da alaƙa da usul da maqasid akwai Addurar Muktasara fi Bayani Ma'asir Islam. Mun zo mun yi bayani game da manhajin Sheikh Abdulrahman bin Nasir Sa'adi wajen tabbatar da maƙasid shari'a, inda daga ciki muka yi bayani cewa yakan ambaci abin da shari'a ta nassanta. Idan shari'a ta nassanta akan maksad, to Sheikh Abdulrahman Sa'adi in ya zo daidai tafsirin gurin yakan yi bayani akan haka. Kamar yanzu da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa walakum fil qisasi haya, tabbas a cikin kisasin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shar'anta akwai rayuwa a ciki. Da Sheikh Abdulrahman bin Nasir As-Sa'adi ya zo sai yake yin bayani cewa tabbas wannan ayat tana nuna cewa laula mashru'iyyatul qisas latajarra al-mujrimuna wa kathura sharru wal fasad. In banda Allah maɗaukakin sarki ya shar'anta kisasi, to da mujrimai ba su ƙasa a gwiwa ba wajen aikata laifi, kuma da sharri da fasadi ya yawaita. Wani lokacin kuma Sheikh Abdulrahman bin Nasir Sa'adi yakan yi istinbaɗin hukunce-hukunce da kansa, wani lokacin kuma yakan yi istinbaɗin hikima ko kuma maksad na shari'a da kansa. Masu mu da masu kallon mu, gashi mun koro bayani, sai dai za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan mun dawo, da izinin Allah da taimakonsa, za mu ɗora daga inda muka tsaya.